Wato malam, jama'a, sai dai fa an tashi da addu'a. Wa'annan mutanen fa, magana fa ta gaskiya, wannan yaƙi yana jefa duniya cikin masifa. Jama'a, tun bayan dawo wannan yaƙin, man fetur ƙara tashi yake, dala ƙara tashi yake. Wannan yaƙin fa, mutanen da suke ganin cewar bai shafe su ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya shafe su. Jama'a, a safiyar wannan Alhamis ɗin ana ci gaba da lugudan wuta tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Ana ci gaba da kai munanan hare-hare ta kowane ɓangare. Iran na kaddamar da hare-hare, tana faɗa hare-harenta. Amurka kuma tana ci gaba da kai hari kudancin Iran. Jama'a, magana muke yi shine wannan yaƙi wai me dalilin sa ne? Mu tsaya mu kalli abin ta mahanga ta hankali. Me Amerika take a Gabas ta Tsakiya? Amurka ba a wannan yankin take ba. Menene take da base base ɗinta a Gabas ta Tsakiya? Mulkin mallaka? Idan ba manta ba, a shekarun baya ita ma kanta Amurka an mallake ta, an mulke ta, ƙasar Ingila ta mulke ta shekaru 250 da suka gabata, aka bata yancin kai. Yau kuma Amurkan da aka bata yancin kai ita ce ta zo ta samu yankin Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Larabawa, ƙasashen Musulmi, ta zo take musu mulkin mallaka ta wata hanya daban, take kwasar arzikinsu. Wannan Amurka, duk wannan rigima da take yi, ba tana yi ba ne akan wai kwatar yancin wasu ƙasashe, tana yi ne akan ta ci gaba da satar wannan ɗanyen mai da kuma ma'adanai na ƙarshen ƙasa, tana ci gaba da kaiwa Amurka. Saboda billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wannan ƙaryar arzikin da Amurka take yi, idan babu yankin Gabas ta Tsakiya, babu Afirka, wallahi Amurka ba za ta iya rayuwa ba. Sai sun zama matalautan da babu irinsu a duniya, saboda matsiyata ne, ba su da komai. Ka lokacin da aka fara yaƙin nan, Donald Trump ya ce wai shi wai duniya yake son ceta, shi yana da man da zai sha shekara 40. To dan uwarsa, in yana da man da zai sha shekara 40, ya tafi ya je ya sha mana. Yau yau ɗin nan man da ake sayowa a ƙasar Amurka ya kusa ya yi ɗaya da rabin farashin Najeriya. Wannan Najeriya da muke ganin mai ya tsada. Haka ƙasashen can yankin, haka yankin Larabawa, duk in ka je ka ga nawa suke sai da mai, za ka ga abin ya haura hankali. Ya ma kai ɗan Najeriya ma ba ma ka san cewar a cikin ni'ima kake ba. Kuma 'yan Amurka, abubuwa suna tashin goron zabi. Ana tunanin cewar wannan yaƙin zai iya kawo ƙarshen gwamnatin Donald Trump. Wannan ba ma hasashe ba ne, tabbataccen al'amari ne. Muddin aka ƙara wata 3 nan gaba ko wata 2, ya cika wata 6 cif cif ana wannan yaƙin da Amurka ta ce ta fara shi na sati 2. Da sati kwana 4 ta ce farko, ta ce a kwana 4 za ta gama da Iran. Ta ɗauka Iran ɗin kan wallasa ce. Ta zo ta ce sati 2. A ƙarshe yanzu ina gaya muku mun shiga wata na 5 ana gwabza ƙazamin faɗa ba tare da Amurka ta iya amfana da komai ba, sai kunyata da take a idon duniya, sai ƙara zubar da kimar take a idon duniya. Duk magana ƙarfin sojin da ake yi, ashe kura ce da fatar akuya. Amma Amurka babu abin da za ta iya wata ƙasa. Hasali ma wannan kuɗin da take ansa na ta ba da tsaro a wannan yankin, ta kai ta kawo sansanin sojin Amurka da yake wannan yankin. Kun san fa idan yanzu Amurka ta zo Najeriya aka ba ta sansani, to wannan gurin a dokar duniya shine Amurka ne. To ta kasa kare kanta a Gabas ta Tsakiya. Duk makamin da aka wullo sai ya same ta. To ko banda kuma mahaukata ne ƙasashen Larabawan, ita ina Amurka za ta iya kare ku? Ta zo ta kunna muku fitina, dukiyar ku ake lalatawa, gine-ginen ku ake lalatawa, iyafar ɗin ku ake lalatawa, mutanen ku ake kashewa, gurɓatar yanayin ku ake wannan. Ku akwai buƙatar ma an banda Saudiya ma da ƙasashen Laraba, su Bahrain, su Jordan, su ina ne, su Dubai din, su waye, inda ma ƙasashe ne masu ƙarfin tunani, har sai an gaya musu masu fita daga harkar Amurka. Amurka ta kwashe kayanta da Gabas ta Tsakiya, sai a zauna lafiya. Amma tabbas in Amurka tana wannan yankin, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga nan zuwa tashin duniya akwai alamun wannan yaƙin ne zai tashi yaƙin duniya na uku. Allah, muna roƙonka cikin sunayen ka tsarkaka, Allah ka karya Amurka, ka karya Yahudawa da Yahudancinsu. Allah kar ka ba su nasara komai kankantar ta. Allah, kowace irin nasara ce ka ba wannan Iraniyawan su murƙushe wayannan kafiran maƙiya Allah. Wannan shine, Allah ya samu.
Iran ta ce idan Amerika ta yi kuskure ta kai mata hari a critical infrastructure nata, wato manya-manyan muhimman abubuwanta, misali wutan lantarki nata, electricity infrastructure, network infrastructure, railway infrastructure, power plant, Bushehr port, duk wayansu muhimman abubuwanta, wutan lantarki ɗinta, hanyar jirgi da wayansu manya-manyan muhimman wurarenta, idan Amerika ta kai mata hari, ta ci gaba da kai mata hari kamar yadda ta ce za ta kai wannan hari. To su kuma suka ce ƙasashen Larabawa, Arab League, GCC countries, Suna cikin matsala, suna cikin tashin hankali, kamar yadda spokesperson na relations na IRGC, wato Ibrahim, ya bayyana a yau. Ya ce yana gargaɗin Amerika idan suka kai hari, to su kuma za su koma duk wani muhimman abubuwa a ƙasashen Larabawa. A'a, rijiyar mai ne, a'a, wutar lantarki nasu ne, a'a, network ɗinsu ne, every of their critical infrastructure, muhimman abubuwansu, su kuma za su rusa shi. Saboda suka ce kowa a yankin sai ya ji a jikin shi. Ya yi wannan jawabin ne a yau, inda ya ce yana gargaɗi wa ƙasar Amerika, to fa wannan shine abin da zai biyo baya idan suka kai musu hari. Sannan ƙasar Iran ta ba da umarni wa Houthis akan cewa su rufe wannan majiyan inda jiragen mai na Amerika da sauran ƙasashen Turawa suke wucewa, inda ake kiran shi Bab el Mandeb Strait. Wani hanya ne wanda ake kasuwanci, ake fidda mai, ake kasuwanci, ake fiddawa can wurin ƙasan Yemen, inda ya linking ɗin wannan teku Red Sea da kuma Gulf Sea, wanda ya haɗa wannan teku guda biyu, da Red Sea da kuma Gulf Sea, wanda ya haɗa su guda biyu. Sun ce wa Houthis da zaran ƙasan Amerika ta kai musu hari a muhimman wurarensu, musamman wutar lantarkinsu, kamar yadda ta ce za ta kai hari, to sun umarci wannan resistance groups Houthis akan su je su rufe wannan gu. Kuma su kuma za su carrying out attack, za su ringa attacking ɗin ƙasashen Larabawa, wato Gulf Cooperation Council, musamman muhimman abubuwansu. A'a, rijiyar mai ɗinsu ne, rijiyar gas ɗinsu ne, wutan lantarki nasu ne, network nasu ne, filin jirgin su ne, wato muhimman wurare. Iran suka ce gaba ɗaya za su ruɗe Gabas ta Tsakiya. Don haka suna gargaɗin ƙasan Amerika kar Amerika suke duk abin da kuma ya shafi ƙasan Amerika, kamfanonin ƙasar Amerika na mai da yake linking da ƙasan Amerika da ke Gabas ta Tsakiya, shi ma ba za su yi wata wata ba wurin banka mishi wuta da drones nasu da missile ɗinsu, kamar yadda suka yi warning, suka yi gargaɗi, suka ce idan Amerika ta yi kuskuren kai musu hari. Allah ya samu dace.
Jama'a, albishirinku, kusan kwana 4 da ya wuce ake ta magana cewa Trump zai yi sanarwa a wannan ranar ta Alhamis. Sanarwar nan wata ta ɗaya cikin gagarumin sanarwa wacce ba a taɓa yin irin ta ba a kan faɗin duniya, saboda kowa ya sa wa ido akan wannan sanarwar. Yanzu dai ƙarfe 4n mu na nan agogon Najeriya, a can kuma da yake state kala-kala ne, ba za mu takamamme da, amma dai kusan yanzu zaka ce kamar safiya ce. To, time ɗin da aka yi tabbatar da zai sanar, daren su ne na can, wanda rahoton abin da zai sanar cewa ba zan iya kawo muku shi ba sai can dare. Kila ma kun yi bacci dai, ku tashi da asuba ku ji rahoton me ya faɗa. Abubuwan da ake zargin zai faɗa sun haɗa da ko takunkumi ko kuma ya tura sojojin ƙasa su shiga cikin Iran, su shiga cikin Jamhuriyar Musulunci. Ana zargin ba za su wuce nan abubuwan ba, amma irin wannan kaji an ce an ware special date sama da kusan sati ɗaya a ce ma za a sanar da abu, to gaskiya abin gagarumi ne, abu ne wanda yana neman zai ɗauki hankalin al'umma gabaki ɗaya. Don haka ku saurare ni, insha Allah zan kawo muku mai Donald Trump zai sanarwa duniya gabaki ɗaya. Allah ya sa dai ba wata ƙaryan zai kuma yi mana ba. Amin.